Littafin Taskar Ajali na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan kuna biye da mu, kuna tare da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali, littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba, Taskar Ajali littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Boka Matawus ya ce, domin idan ɗaya daga cikin waɗannan manyan sarakunan huɗu ya sami taswirar zuwa Taskar Ajali har ya je ya ɗebo dukiyar Boka Salmara, to gaba ɗayanku sauran sarakunan duniya sai kun zama bayinsa. To a nan littafi na ɗaya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyu ba tare da bata lokaci ba. Ko da jin haka sai idanun Sarki Ubayu suka zazzaro, ya dubi Boka Matawus cikin razana da firgita ya ce, wai shin a kan wane dalili za mu zamo bawan wanda ya mallaki wannan dukiya da ke Taskar Ajali? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Matawus ya yi murmushi ya ce, yanzu kai tambaya mai matuƙar muhimmanci ya shugabana, ka yi sani cewa daga ranar da aka sami mahalukin da ya ɗebo waccan dukiya ta Boka Salmara da ke can Taskar Ajali ya kawo ta ƙasarsa, to daga wannan rana sauran ƙasashen duniya za su shiga cikin fari, fatara da munin talauci, saboda babu wata ƙasa da za a iya yin noma a kanta face ƙasar garin da aka ajiye wannan dukiya. Babu irin da za a iya yi siye da siyarwa face wannan ƙasa. Kai hatta abinci sai dai a rinƙa fataucinsa daga birnin da aka ajiye wannan dukiya ana kai shi zuwa sauran ƙasashen duniya, kuma inda duniyar za ta taru domin ta ƙwace dukiyar daga hannun mai ita ba za ta iya ba. Kaga kenan dole ne sauran sarakuna su zamo almajirai a gaban mai wannan dukiya domin su tsira da yunwa da talauci da jama'arsu. Ka sani cewa ko akan hanya 'yan fashi ba su isa su iya ƙwace irin dukiyar garin da aka ajiye wannan dukiya ba ta Boka Salmara. A taƙaice dai duk sarkin da ya sami nasarar ɗebo wannan dukiya sai ya zamo ƙadangaren bakin tulu, kuma sai ya zama kangarau maganin gagararru. Ko da Boka Matawus ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ubayu ya ja dogon numfashi cikin ajiyar zuciya game da karayar zuciya, ya ɗago kai ya dubi Boka Matawus ya ce, na baka ragamar nemo wannan baƙon saurayi ɗan baiwa da zai bayyana, kuma sarkin yaƙi da dakarunsa ne za su taimaka maka wajen yin wannan aiki. Kuɗi ko nawa ne ake buƙata zan bayar da su don ganin wannan aiki ya cika. Ni kam na cire raina daga kan tunanin mallakar dukiyar Boka Salmara, amma ina son lallai na mallaki wannan saurayi ɗan baiwa domin ya kawar mini da duk wani mahaluki mai son ya je ya ɗebo wannan dukiya ya janyo wa duniya gagarumar annoba wacce take daidai da gobara daga kogi, wacce ba ta da magani. Ko da jin wannan batu sai fuskar Boka Matawus ta faɗaɗa da murmushi ya ce, tabbas yanzu ka yi tunani da shawara mafi alheri a gare mu baki ɗaya ya shugabana. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Matawus ya dubi sarkin yaƙi ya yi masa wata inkiya a lokaci ɗaya. A lokacin da ya juya ya nufi ƙofar fita daga cikin fadar, cikin hanzari sarkin yaƙi da muƙarrabansa suka miƙe tsaye da sauri suka take wa Boka Matawus baya. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Ubayu na birnin Yemen. Al'amarin jaruma Yazirina da Ɓarawo Mujahid kuwa, bayan ta dafa kafaɗarsa sun ɓace ɓat daga wannan wuri inda ta fafata da dakarun sumamen, ba su bayyana a ko'ina ba sai wata unguwar daban da ke nesa sosai da inda aka yi gumurzu, kuma a gefen hanya suka bayyana inda mutane ke wucewa. Bayyanar su ke da wuya sai Yazirina ta yi sauri ta ɗauko mayafi daga cikin jakarta ta guziri, ta lulluɓe jikinta yadda idanunta kaɗai ake gani. Kawai sai ta dubi Mujahid a lokacin da ta ga har yanzu jikinsa bai daina ɓari ba, domin gani yake kamar a koyaushe shugaban waɗannan dakarun sumamen zai iya bayyana tsulum a gabansa. Ta dafa shi ta ce, kai matsoracin banza, kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa babu wani maƙiyi da zai riske mu a nan yanzu. Ka nemo mana gidan da za mu kwana, domin ni ba na son na ƙara yin magana da kowa kuma ban son a ga fuskata.
Ko da jin wannan sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Kada ki damu ya shugabata, zo mu je wani wuri da ke can gaba kaɗan, na san inda za mu sami wuri mai kyau." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya wuce gaba ba tare da fargabar komai ba kuwa, Yazirina ta bi shi a baya, kai ka ce miji da mata ne. ‘Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso ƙofar wani gida mai tsananin shiru, tamkar babu kowa a cikinsa. Da zuwansu sai Mujahid ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan har sau bakwai. Cikin alamun fushi Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Wannan wani irin shashancin banza ne haka, za ka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan mutane haka har sau bakwai, ko kuwa kurame ne a cikin gidan?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya yi murmushi ce, "Daɗina da ɗan adam kenan, ya cika garaje da mantuwa. Ashe har kin manta, ke da bakinki kin ce babu inda ban sani ba a cikin garin nan? Wannan ƙwanƙwasa ƙofa da kika ga nayi har sau bakwai to inkiya ce na yi wa mai gidan domin ya gano wanda ya zo." Ai kuwa kafin Mujahid ya gama rufe bakinsa tuni suka ji ƙarar zara sakatu uku da ke jikin ƙofar, sannan kuma sai suka ji an sanya kuba a cikin ƙofar an murɗe har sau uku, sannan aka turo ƙofar gidan ta wangame. Sai ga wani ɗan gajeren mutum mai ƙaton ciki ya fito. Daga shi sai gajeren wando a jikinsa iya gwiwa, sai wani mayafi da ya rataya a kafaɗarsa, gashi baƙi ne sosai. Fuskarsa babu gemu kuma kansa ya sha askin ƙwaryar molo. A hannunsa na hagu akwai ɗan ƙaramin tulu na giya yana kwankwaɗa, kuma a cikin maye yake, don haka bai ma lura da Yazirina ba wacce ke tsaye a gefe ɗaya lulluɓe cikin mayafi. Ko da gajeren mutumin ya dubi Mujahid sai ya bushe da dariya irin ta 'yan giya, sannan ya ce, "Kai shegen duniya, lallai yau ma dawa ta yi nama kenan. Ina aka je aka yi aiki mai riba haka har da aka zo neman hayar gidana mai tsada?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya doki kafaɗar mutumin ya ce, "Kai Andalu, tsohon ƙwallon duniya, dubi bayana da kyau ka gani, tare nake da." Kafin Mujahid ya ƙarasa abin da yake son faɗi sai Yazirina ta tara numfashinsa ta ce, "Ni matarsa ce, ɗaki nake son ka bamu mafi kyau a cikin wannan gida." Ko da Andalu ya ji sautin zazzaƙar muryar Yazirina sai ya bangaje Mujahid daga gabansa ya ƙura mata idanu, duk da cewa gaba ɗayan jikinta da fuskarta a lulluɓe yake. Sannan ya juya ya dubi Mujahid ya ce, "Wai kai wani irin yaro ne ɗan baiwa haka mai tsananin sa'a da rabo, ba a taɓa kama ka a wajen yin sata ko a yi maka rauni, yanzu gashi ka auri ɗalleliyar mace wacce muryarta kaɗai ta isa ta ɗebe kewa, ko da ta fi kowace mace muni a duniya. To gaskiya ɗaki ɗaya gare ni, babu kowa a gidan nan, shine mafi tsada, sai ku bani dinare 3,000." Kafin Andalu ya gama rufe bakinsa tuni Yazirina ta buɗe jakar guzurinta ta fito da ƙullin dinare guda, sannan ta ce, "Kai mu ɗakin na ga yanayinsa." Ba tare da wata gardamar ba kuwa sai Andalu ya ratsa ya bai wa su Yazirina hanya, sannan ya janyo ƙofar gidan ya rufe, ya maida sakatun kuma ya sa kuba ya daɗa kulle ta, yana mai murɗa kubar har sau uku kamar yadda ya yi a farko. Yazirina na shiga cikin gidan ta tsinci kanta a cikin wani babban falo, ashe mutane ne da yawa a zazzaune, maza da mata, ana ta shaye-shaye na giya, lemo iri-iri, wasu kuma hayaƙin taba suke ta faman busawa. Kallo ɗaya za ka yi wa gaba ɗayan mutanen gidan ka gane cewa dukkaninsu 'yan bariki ne, kuma dukkanin matan karuwai ne, babu mutumiyar kirki gaba ɗaya a cikinsu. A gefe ɗaya kuma teburin 'yan caca ne, suna ta yin cacar tasu. Daga can ɓangaren yamma kuma sai suka hango wasu majiya ƙarfi mutum biyu zaune a kan wani tebur, sun haɗa hannaye suna gwada 'yar ƙwanji. Jama'a sun kewaye su suna yi musu tafi da shewa, kowannensu ya dage iya ƙarfinsa domin ya ga ya sami nasarar danne hannun ɗan uwansa zuwa ƙasa. Ko da Yazirina ta dubi mafi girman surar ƙarfi daga ƙartin biyu sai ta ji bata yarda da shi ba, musamman da ta yi la'akari da irin kallon da ya yi masu ita da Mujahid, amma sai ta basar suka wuce ta gabansu suna bin Andalu a baya, yayin da suka hau kan wata matattakalar bene ne suka hau can sama inda dukkanin gidan suke burjik.
Har suka iso ƙofar wani ɗaki da ke can ƙuryar ƙarshe. Take Andalu ya zaro wata kuba da ke cikin aljihunsa ya miƙa Mujahid. Mujahid na karɓar kubar sai ya zura ta cikin ƙofar ya kunna kai cikin murna. Ita kuwa Yazirina sai ta waigo tana mai leƙawa ƙasan benen. Kawai sai ta ga ashe gaba ɗaya mutanen da ke ƙasan benen sun tsayar da duk abin da suke yi, sun ɗaga kawunansu sama suna kallon su. Ko daga nan haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Ni fa babu abin da na tsana sama da a rinƙa kallona, kuma babu abin da na fi so sama da sirri. Kai Andalu, nawa ne kuɗin gaba ɗaya ɗakunan gidan nan, kuma nawa ne kuɗin duk giyar da aka sha a yau da sigari? Zan biya ka duka yanzu, amma ina son ka sallami gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan nan su fice, ya kasance daga ni sai angona, domin yau ne za mu yi daren farko na amarcinmu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Mujahid, shi kuwa Andalu tsoro ne ya kama shi, jikinsa ya hau tsuma. Ya dubi Yazirina cikin alamun tsananin firgice ce, "Ke mini rai ya ke wannan amaryar, ki sani cewa mutanen da ke cikin gidan nan a yanzu su ne mafi rashin imani a garin nan. Idan na je musu da wannan buƙata taki, za su iya cutar da ni, kuma ke da angon naki ma ba za ku tsira da rayuwarku ba." Ko da jin haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Matsala ɗaya ce kawai, dole ne a ƙara asarar kuɗin da zan biya ka na ɓarnar da za a yi maka a yanzu." Tana gama faɗin haka sai ta sako ƙasa da sauri daga kan matattakalar benen a lokacin da Andalu da Mujahid suka ji cikinsu ya ɗuri ruwa don sun tabbatar da cewa tashin hankali za a yi. Ko da Yazirina ta gama sakowa ƙasan matattakalar sai ta dubi gaba ɗayan mutanen da ke cikin falon ta ce, "Ina son kowa ya fice daga cikin gidan nan yanzu nan domin na karɓe shi haya gaba ɗaya. Wanda duk ya ƙara daƙiƙa 120 a cikin gidan nan sai dai ya fita a kare." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan mutanen suka bushe da dariya suka rinƙa yi wa Yazirina kallon mahaukaciya. Al'amarin da ya fusata Yazirina kenan, jikinta ya kama tsuma a lokacin da ta ji zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, amma sai ta dake ta tsaya cak a inda take. Ko daga nan haka sai wannan narkeken ƙato wanda ya yi gasar ƙarfi da wani ɗazu, wato wanda ya ƙura mata idanun nan, ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya tunkaro ta. Kan Yazirina na sunkuye, ko ɗagowa ba ta yi bare ta kalle shi har ya iso dab da ita. Ai kuwa sai ya yunƙura cikin shammaci ya kawo mata wawan naushi ta gefen fuskarta. Naushin ne irin wanda duk wanda aka yi wa shi sai an karya masa ƙashi. Cikin zafin nama ta kauce, ƙaton ya naushi iska. Kafin ya yi wani yunƙuri ta kama hannun nasa da hannayenta biyu ta daka akan cinyarta. Take sautin karyewar hannun nasa ya cika falon gidan, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji, ya durƙushe ƙasa. Ko da ganin abin da ya faru sai gaba ɗayan sauran mazajen da ke gidan suka zara makamansu na yaƙi, suka rugo da gudu suka afkawa Yazirina da nufin su gididdiba ta. Wohoho, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Lokacin da waɗannan mazaje suka afkawa Yazirina ita kaɗai, sai aka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai mata sara da suka, tana kaucewa dukkanin hare-haren nasu ba tare da ta riƙe wani makami ba. Sai ta rinƙa gabza musu naushi da bugu tana bazar da su ƙasa, kuma ko mutum ya je ƙasan ba ta ƙyale shi face ta take masa ƙafa ko hannu ya kare nan take. Komai girman ƙato da hannu ɗaya take surarsa ta doka shi a ƙas ya kasa miƙewa tsaye. Nan fa ihun mazaje ya cika gidan a lokacin da ta rinƙa haɗa musu jini da majina kuma tana kakkarya su. Ko da sauran karuwai suka ga irin wannan mummunar ɓarna da Yazirina ke yi sai suka firgice suka ruga zuwa ƙofar gidan domin su buɗe su fice, domin sun manta ma cewa tuni Andalu ya rufe ƙofar. Ai kuwa suna ganin ƙofar a rufe sai suka ɗimauce. Wasunsu ba su san sa'ad da suka fara fitsari ba a tsaye, wasu kuwa kuka suka kama yi saboda tsoron kada Yazirina ta kakkarya su kamar yadda ta karya mazajen gidan. Duk wannan abu da ke faruwa, Andalu da Mujahid da Najib na can saman bene sun ƙi yarda su sauko ƙasan, kawai sun zuba.
Na mujiya suna kallon ikon Allah. Shi dai Andalu saboda tsananin mamaki da tsoro ma tuni wandonsa ya daɗe da jiƙewa da fitsari, kuma a daidai da daƙiƙa ɗaya jikinsa bai daina karkarwa ba. A hakan ne ya dubi Mujahid ya ce, me yasa tun farko baka gaya mini cewa matarka aljana bace ba mutum ba? Da tun a sannan zan gudu na bar muku gidan. Kun ga kuɗinku da kuka biya ni, ku yi mini rai. Ko da jin wannan batu sai Najib ya ji dariya ta ƙwace masa. Sannan Mujahid ya dubi Andalu ya ce, kai, matata mutum ce kamar kai, ba aljana ba ce, amma ta musamman ce. Andalu ya ce, kai, ko da mutum ce ina ganin akwai aljanu a jikinta, dubi fa yadda ta ragargaza komai da kowa da ke cikin gidan nan. A daidai wannan lokaci ne gidan ya yi tsit, baka jin sautin komai face nishi da koke-koken mazajen da ke kwance a ƙas, waɗanda gaba ɗayansu karyayyu ne. Su kuwa sauran matan gaba ɗayansu sun cure a waje ɗaya suna ta kirma kamar a ce ƙyat su tsure da gudawa. Gaba ɗaya tebura da kujerun da ke falon sun kakkarye. Tulunan giya sun farfashe, ko'ina ya yi kaca-kaca, kuma babu mahalukin da yake tsaye a falon face jaruma Yazirina. Kuma duk wannan ɗauki ba daɗi da aka yi, lulluɓin da Yazirina ta yi bai kwance ba, bare a ga fuskarta ko surar jikinta. Ko da Yazirina ta ga ta sami wannan nasara, sai ta dubi gaba ɗayan karuwan ta ce, kowace ta ɗauki saurayinta ta kai shi ɗaki ta yi jinyarsa. Ba na son mutum ɗaya ya fita daga cikin gidan nan har zuwa tsawon kwanakin da zan yi. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta hau matattakalar benen ta isa inda Andalu ke tsaye. Kawai sai ta fiddo ƙulli uku manya na dinari ta cilla masa ya cafe, ta ce, ka sa a gyara komai na gidan nan kamar wani abu bai faru ba, ka sa tsaro ya kasance ba fita, duk abin da ake buƙata na dangane da abinci da sauran kaya ciye-ciye da na shaye-shaye a kawo, wanda zai ishi kowa har tsawon kwanaki 7 da zan yi a garin nan. Daga yau ni ce shugaban gidan nan, babu abin da za a zartar sai da izini na. Shi kuwa Najib komawa gefe ɗaya yayi ya ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Shi kuwa Andalu tuni ya kirawo hadimansa duka ya ja musu kunne akan kada su kuskura su fitar da labarin abin da ya faru yanzu a cikin wannan gidan. Sannan ya ba su kuɗi suka je suka siyo abubuwan da aka lalata a gidan, aka mayar da su tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba. Kuma suka je kasuwa suka siyo kayan abinci da ababen sha gami da tulunan giya da kararen sigari. Lokacin da Yazirina suka shiga cikin wannan ɗaki na musamman, sai suka tsinci kansu a cikin wani ɗan ƙayataccen falo wanda ke ɗauke da jan kilishi mai taushi wanda aka shimfiɗa a ƙasa gami da jajayen kujeru da kuma jajayen labulaye. A taƙaice dai komai da ke cikin falon launin ja gare shi. Akwai ɗakunan barci guda biyu a cikin falon, sai kuma kewaye guda ɗaya. Yazirina ta je ta zauna kan doguwar kujera tana mai sauke jakar guzurinta a kusa da ita, sannan ta dubi Mujahid fuskarta a murtuke ta ce, za ka kwana a cikin ɗakin nan, ni kuma nan falon zan yi barci na. Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dube ta cikin alamun tsoro ya ce, to shi kuma Najib ina zai kwana? Ha, shi dai Najib shiru yayi bai ce komai ba. Sannan sai Mujahid ya ce, haba ya shugabata, kin sani cewa yanzu kin ƙara gayyato mana abokan gaba sakamakon kakkarya mazajen gidan nan da kika yi, kika tara musu gajiya. Ni gaskiya tsoro nake ji na yi nesa da ke domin ba zan iya kare kaina ba. Kafin Mujahid ya gama rufe bakinsa sai Yazirina ta tare numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, kada ka raina mini hankali mana, da can wane ne yake kare ka daga dukkanin irin haɗarin da kake shiga a lokacin da kake yawon satar ka? Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, ai wannan karon an turo ni ne na sato abin da ya fi komai haɗari a duniya, wato taswirar zuwa kogon taskar ajali. Kuma masu farautar wannan taswira guda uku ne, manyan bokaye ne da manyan sarakuna ababen tsoro. Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta ce, ni kuwa ko kaɗan ba na shakkar su, amma ina shakkar wata mace ‘'yar uwata guda ɗaya wadda a koyaushe za ta iya bayyana a cikin wannan duniya. Ana kiranta da suna Jaruma Salira. Cikin tsananin alamun mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, yanzu kina nufin ki ce akwai wata jaruma wadda ta fi ki jarumtaka da haɗari a cikin jaruman duniya? Yazirina ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai kuwa, Kuma bayyanarta cikin duniya daidai yake da bayyanar gobara daga kogi, wacce babu abin da zai iya kashe ta. Inda a ce ita ce ta shigo wannan gida yau ɗin nan, da tuni ta kashe kowa saboda ba ta da tausayi ko kaɗan. Za ta rinƙa farauta ta kamar yadda mai fama da ƙishi ke neman ruwan sha, ba don komai ba sai domin ta raba ni da taswirar zuwa kogon taskar ajali guda biyu da ke hannuna. Jin wannan batu sai mamaki ya sake turnuƙe Mujahid, ya ce, "Au, dama ɗaya taswirar ma ta biyu tana hannunki? Ni ma dai na tsaya a nan saboda tsananin al'ajabi da mamakin jarumtakar jaruma Yazirina."